A baya mun yi magana akan ginshiƙai na rubutun insha'i, inda muka ce rubutun insha'i na da ginshiƙai guda uku: akwai gabatarwa, akwai gundari, sannan akwai kammalawa. To yau za mu yi dubi ne akan ire-iren rubutun insha'i. Rubutun insha'i sun rabu kashi-kashi dangane da irin manufofi ko kuma saƙonnin da suke ɗauke da su. To waɗanne ne waɗannan ire-iren rubutun insha'in? Ga su kamar haka: Na farko akwai rubutun wasiƙa, akwai rubutun labari, akwai rubutun muhawara, akwai rubutun jawabi, akwai tattaunawa da sauransu. Waɗannan su ne wasu daga cikin ire-iren rubutun insha'i. Dole ne a yi la'akari da yadda tsarin sakin layi yake, da yadda wurin da ya kamata a yi amfani da babban harafi, da wurin da ya kamata a yi amfani da haɗa kalma ko raba kalma, dole a kiyaye da su. Sannan kuma wajibi ne a yi la'akari da irin alamomin daidaita rubutu kamar irin su baka biyu, ruwa biyu, alamar aya, alamar motsin rai da sauransu. A nan zan dakata cikin wannan shirin tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.